Yardar Allah sai ka riƙe kambun hawan.
Zanna.
Muna APC Mari Bungudu mai alkhairi ya dawo.
Da yardar Allah sai ka riƙe kambun hawan.
Zanna.
Muna APC Mari Bungudu mai alkhairi ya dawo.
Da yardar Allah sai ka riƙe babban ofis zanna. Muna APC Mari Bungudu mai alkhairi ya dawo.
Da yardar Allah sai ka riƙe
Asibiti wanda aka sanya ma sunan babban mu Alhaji Zubairu Bawa na Ɗandaci. Bisa ga wannan, yayanmu wanda ke bin sa, Muhammad Tukur Bawa, ya wakilta ni domin ɗan ƙaddamar da takaitaccen tarihin waye Alhaji Zubairu Bawa Bungudu. Bisa ga ɗan zaman da muka yi a gida, mun gano an haihi Alhaji Zubairu Bawa Bungudu a nan Eko, wanda shine na uku ga mahaifinmu Wakili Bawa Ɗandaci a shekarar 1943. Ya soma karatunsa na boko bayan sawar da ake wa 'ya'yan musulmi a islamiyoyi a elementary ta Bungudu 1953, ya ƙare 1956, lokacin ana shekara 4. Daga nan ne an buɗe Kwatarkwashi domin a yi senior primary. Bayan jaraba ta hito, Alhaji Zubairu ya samu nasara da sauran abokanansu irin su Alhaji Lawali Uli, Mallam Umaru Masinja wanda Allah ya kaddara yanzu yana raye, su Mallam Shi'itu, su Alhaji Gagara, da wani Malam Ali wanda ke nan Kumburawa, da dai sauran abokanansa. Sun wuce zuwa Kwatarkwashi a 1957, suka kammala 1959. Kamin jaraba ta hito wadda ka ba mutum dama wucewa gaba, Alhaji Zubairu ya yi karantarwa elementary ta Bungudu a matsayin pupil teacher. Mun taɓa magana da shi ke ambata ma abin da albashin su ga lokacin sule 30. Kuma saboda nau'in ɗa'ar da aga rayuwar da wuri saɓanin tamu ta yanzu. Ya ce duk wata ya ƙare an ka taho da NA wurin biyan su albashi. Idan ya ta yasa hannu ya yanzu 30 sai ya zuba su aljihu. Ya ta iska mahaifinmu yana baraya, ya tsuguna ya gaishe shi, ya zube kuɗin nan su 30. Ya ce na mine? Ya ce albashi na ne na wata an haka, sai tashi ta. Sai an neme shi a ce to zo ka ɗauki sule 5 ka ba sule 25. Kusan tsawon shekarar da ya yi yana pupil teacher, shi abin da an nashi ka suna albashi ne sule 5. Sule 25 to suna gida. Jaraba ta fito, Allah ya bashi nasara. Muna da Maru Teachers College, lokacin ana yin hawa gaba biyu. Ana yin grade 3, sannan ana grade 2. A Maru ana grade 3. Saboda haka 1961 ya tahi Maru, 1962, 63 ya kammalo kuma ya samu cin nasara. Aka ce ya wuce zuwa Katsina zuwa grade 3, grade 2. Ya gaya mahaifinmu cewa to shi ga lokacin nima an manka ce ana mutu a sani boko. Ya ce shi matsalar boko ta isa. Ce saboda to ka dawo gida, sana'ar da muka yi ta awon kaɗa da sana'ar sai da sutura, to ka dawo sai ka shiga ciki. Don haka aka yi masa auren farin a 1964, shekarar da ni mai magana ƙaninsa an sani boko a wannan shekarar. To daga baya da ya dawo ya ci gaba da aikin fuloti, ba ni mancewa an ɗauke shi an kai shi Nasara Burkullu wadda ke cikin Bukkuyum Local Government. Yadda shi an wakilin mahaifinmu a can. Saboda haka shi ka awon kaɗa ɗan zanna adadin da Allah ya kaddara zana shekaru sannan sai ya dawo. To saboda haka sai ya dawo ya ci gaba da ana cikin wannan kuma ya dawo, to sai yadda mana ya ce ya kuma gaji da ɓangaren huloti. Sai aka buɗa mai sana'a wadda ake ce ma kiri ta wannan lokacin. Shine tallat alawayya da farin lailai da darƙe da sauran kahilan da ake ɗinkawa. Yadda yana yin waɗannan ababen, shina zagayawa ka sunni waɗanda yadda mana annan ƙasar Zamfara, ƙasar Sokoto gaba ɗaya. To ana nan cikin ikon Allah da yadda ta yi, bayan rasuwar mahaifinmu a cikin November 74, ni mai magana lokaci ina form 5 secondary school. Saboda haka ya dawo ya ci gaba da yadda mana abin da ya tashi ta ana shine ɗinkin tela. Gwargwadon hali ya samu almajirai da yawa waɗanda yadda mana da yawansu sun ƙware yanzu, ɗiyansu ma saboda haka jikoki da taɓa kunne a cikin wannan sana'a. To babbar gaba wadda ya kamata gwargwadon hali a yi bayani don a fahimci me a tsarin rayuwar Alhaji Zubairu take. Shine ana nan kuma kamar yadda mun ka sani ga tsarin rayuwar mu nan, to za a shiga makarantar addinin musulunci.
Alhaji Zubairu ya yi karatu a sauƙin Alƙur'ani, ya yi karatu littattafai zuwa risala har askari a wajen muhimmin masannin mallamin nan da agare mu ya ƙohon wanda ake malla nuna bakin Jakara. Ba ni mancewa ina Kaduna Polytechnic 78. Mun taimo halarci darasi na Mallam Abubakar Godo, Allah ji kan rama. Ya jawo hankalin musamman mu, ya ga lokacin yara mun cika masa masallaci. Ya ce yana jan hankalinmu akan cewa daga cikin sunnonin da sun ka buwa ya ƙasar ga bisa ga tsarin abin da mun ka tara shine yara samari su bage ni. Ba ni mancewa tun daga October 78, to cikin ikon Allah da ya zai ba sake aski geme ba. Ni shigo Bungudu zan abin kwatanci lokacin ba riga ni iyali ba. Cikin ikon Allah da yadda ta yi, Alhaji Zubairu tun lokacin izala ba ta iso Bungudu ba. Shi ya zangar kuwata, wasu aminnan mahaifina, mallaman gari da masu gari sun yi wuta kanka Alhaji Zubairu wanga yaro da ko wanke shi ba a yi ba sa aske geme in rashin kunya ce. Ko kuma mashaya ka zo yana shawo kun wangiya. In an gama faɗa ta ce kayawa ne, shin kana son geme ga haka shi. Cikin ikon Allah da yadda ta Alhaji Zubairu ƙungiyar izala ta iso garin Bungudu 1980. Shi ya mata masauki garin ga. Ba turanci da matsaloli daga yannan mu ma cikin iyali, cikin zuri'a gidajenmu, to ba abin da bai fuskanta ba. Amma saboda manuhar ta addini ce, manuhar ta Allah ce, yadda ya ɗore ya ci gaba da abin da ya zama ne sa gaba. Saboda haka an ka waye ga duk wani taro za a yi na izala gidan Alhaji Zubairu aka yi. Wannan bai tsaya nan ba, malamanmu waɗanda ya zama ke ta jan hankali, Alhaji Zubairu ya ga cewa lokaci ya yi da ya kamata a buɗe makarantar matan aure domin a rinka koya musu addinin musulunci. Makarantar farko da an ka buɗa nan an ka buɗa ta gidanmu, ba tsangwama turanci bai samu ba. Ya ɗauki tsarin cewa da zaran mata sun shiga ya dawo nan ƙofar gida ga dakali ya aza wundi. To ko mu da aƙanni ne in ba na ɓangare za mu shiga bai bari mu shiga cikin gida. Da zaran mun taso ina za ka wuri kaza mata su karatu suka yi ƙarfe 10 ka dawo gidanmu ne, amma da ya sa wannan ƙarfe dole mun ka sallama mai. Wannan bai isa ba, duk wasu azuka za a yi cikin garin Bungudu da wasu abubuwa za a gudanarwa da harkowa na masallatai. To Alhaji Zubairu shine tumun hwadon za a wurare na emitin in ma masu gari za a nema a ta nema masu gari. Shi zai dai jagoranci wannan al'amarin aitayya. Inda an ka fara samun babban matsala Alhaji Zubairu, radda an ka waye gari an ka zo an kai wa'azi ya gamsu da cewa taron da mun ka saba da shi na a raba goro a yogayya addini bai wajabta dole sai an zo an taru ba. Don haka cikin hayayen da aka yi masa sai ya ɗauke na fari ya kai inda muka sallah wurin mallami ne. Ana gama sallah asuba ya ce wani in na samu karuwa gidana ina son a yi man addu'a nan masallaci sunan ɗanawa da buɗe ta wanci. To ba ni manciya Bungudu ta ɗauki harami. An yi gayya iri iri kowace anguwa. Mahaifin ku wakili ba an daji bai yawan gaba kai ina ka samu wani karatu. Alhaji Zubairu ya ce shi dai ya tai wurin mallamai sun bayani kuma ya gamsu kuma ya tsaya a kan nan. Kuma ɗan da yawa suna ɗan ciki ne ba ɗan wani ba ne ba ɗan dangi ba. Cikin duk wanga yanayin ni kai na da mai magana da wasu yanni na bai hana mu in an haihu gida ba ya ce mu share shago mu share shigen garka mu yi shingiɗu mu gayyato mallamai a zo a yi taron suna. Ce wannan matsala mu ta shafa da iyalinmu. Shi ko matsala ta shafi ɓangare ne to na tsari baki. Ba ni mantawa Allah ya ji kan malam mai hagu so mai wa'azi. Ba ni iya kidaya mai yannun da ya yi Bungudu. Bai da tashar mota in ba masauki ne wani Alhaji Zubairu ba. Da an ɗara lasifika sai aka yi 12 na dare al'umma da mata da maza ba su ɗauke ba. Duk waɗanda al'amura ne wanda ya zama na wurin hali an kataka. Ga sana'ar tela da ya zo ya aiwatar ya ɗauki tsarin da shi kai ne da almajirai ne masu koyon ɗinki. Da ka anshi ɗinki zai ce ma yau shi ka yi alƙawari mako ɗaya ko mako biyu da ka so aka bari shagon ka. To da ko aka iske ko da azumi ya kai wa rabi ko mako 3 to shagon Alhaji Zubairu ba sauran ainihin ɗinkin da ba gama. Ya gino rayuwa mai tsada mai wahala wadda ba wai magana iyalai mu kai ne da ƙanni ne da mun karaye kusa gare. To sa takalmin wannan abin ya yi mana matsala. Bisa ga wannan dai muna masa addu'a rabbul izzati ya ji kansa ya masa rahama da ɗawainiyar da na ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwar Alhaji Zubairu a shekarar 2018 bayan rashin lahiya da yawa tsawon shekaru, wanda ɗan angara da gina wata asibiti to ya iya nashi ƙoƙari an ɗauke shi mun ta inda ya kusan mako 2 ko mako 3. Ni kaina ina cikin wanda ya zama an kasa in rakiya. To amma in lokaci ya riga yi to ba wani dubara sai ta yi.
Allah ya yi masa rasuwa, ya bar matan aure guda biyu, iya guda 10, mata huɗu, maza shidda. Daga cikinsu akwai babban ɗansa a cikin maza, wato Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, wanda ya gina wannan katafariyar asibitin da za a buɗe yau ga al'ummar ƙasar Bungudu da ƙasar Maru, domin tunawa da kuma karrama mahaifinsa Alhaji Zubairu Bawa na ɗan daji Bungudu. Abdulmalik, Allah saka masa alheri, Allah ka saka masa alheri, Allah ka saka masa alheri. Mahaifinsa Allah ka nawwara kabarinsa, ayyukan da yawa addini Allah ka biya shi, kuma Allah ka yi tsoho su da zan ara yanzu kuma Allah sa su gama lafiya, shi ma Allah ya bazuri sa mu da yadda mana uwaye kuma Allah ya sa mu rabu da shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun saurari takaitaccen tarihi.